Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina so in shiga gari da raina da laya, amma wasu ƙwari sun hana ni. A matsayina ina da garan cikin gari, ya kuma shi garin kwana 2 ya ɓace, kwana 2 ban san ina ya shiga ba. Inna lillahi. Wanga Allah mana maganin su. Yo, garan.
Eh,
Garan awon la. Ya gari ya?
Kwana biyu ke.
Alhamdulillah.
Wallahi Feti, kwana biyu ka ɓace.
Wallahi garin ne wasu ƙwari ne suka hana ni shakar garin, wallahi daga cikin gida sai cikin gida.
Yanzu Feti an kai yan mawa.
Wallahi.
Ka ban gani ka ba, kana cikin gida, wasu lega za su hana ka yawo.
Garan ya tuwa ma neman kuma wahala yake mini garan.
A Feti, ka ba da banza. Kai kana da nini garan daga cikin unguwa wasu su hana ka yawo.
Na sani. A haƙuri.
Yanzu kana ganin legan ne koko?
Ina ganin sa, amma ba kaso ba nake ganin sa.
To yanzu wani wuri ne za ko kawai lega?
A ni yanzu kawai shirin nake ganin.
Eh, to ya kamata bari mu yi ma wani abu legan nan kawai ka yi sai
Gaskiya.
Feti, kawai bari mu yi ma wani abu. Ka san shi yanzu duniyar ga in ba ya zama na ba mutum ka yarda da shi ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Ka gane, kawai da ka gama da legan nan. Kai wani sanya kawai.
Godiya nake. Kawai ba Ba mu.
Mari. Ka gane abin da yawa kana ko ka rabu kai.
Ba mu.
Ya Feti, ka wuce.
Godiya nake. Allah ya tsare. Allah ya tsare. So lalle lalle yau Allah kawo su yanzu koyaushe shirye nake. Ina ma za ni inda zan gane su.
Wai kai ba ma hana kawo cikin wanka garin bane.
Kamar ya?
An ce maka daga gida sai gida.
Ku gyara wuce.
Wannan yaron ba shine muka hana yawo ba, muka hana shetowa.
Kai ne bari na.
To mene ne yake takama da shi?
MK Love TV tashar kowa ce, a danna mana subscribing domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu. Mun gode.